Shin kun taɓa kallon cartoon irin su Kirikou, Tom and Jerry, Cinderella, har abin ya ƙayatar da kuka fara tunanin a ina ya samo asali? To, irin wannan cartoon ana kiran shi da suna animation a harshen Turanci. Ku bi ni sannu a hankali in gaya muku inda ya samo asali, yadda ake yin shi da dai sauransu. Mu je zuwa.
Animation ne a jimlance ana nufin zane mai motsi. A bisa tsari na baddalar harshe na samar ma harshen Hausa wasu sunayen abubuwa da ta kasance ba ta da shi, wani Bahaushen animator mai suna Tukur Kwairanga Sa'ad ya samar ma Hausawa sunan animation, wato zamotsi, a inda ya haɗa haruffan jimlar zane mai motsi. Me yin animation kuma ana kiran shi da suna animator. Amma animation a bayyane yana nufin wani fasaha ne na samar da motsi ga abin da baya motsi amma ga ganin ɗan adam. Motsi na faruwa ne ta hanyar gittawa ko bayyanar da hotuna da aka tsara su daki-daki, waɗanda suke da wani ɗan canji kaɗan a sashensu. A animation, jerin hotuna guda 24 suke bayar da animation na daƙiƙa ɗaya ko sakan ɗaya. Misali, animation ɗin ƙwallo mai motsi. A nan za ku ga hotunan nan na ƙwallo wanda aka jera su daki-daki. A hoton farko ga ƙwallo na tsaye, a hoto na biyu ga ƙwallon ya lotse, a hoto na uku ga shi ya taso, a hoto na huɗu gashi ya tashi a iska. Idan kuka gittata hotunan nan da sauri a na'urar kwamfuta ko aka sa haka, za ku ga ƙwallon ya tashi sama. Hakan ma sauran animation da kuke gani yake wakana. Game da yadda ta samo asali, shin kun san cartoon wato animation irin su Tom and Jerry, Bugs Bunny, Cinderella da dai sauran animation da aka yi a da an yi su ne ba tare da kwamfuta ba? E mana, dan a lokacin ba ko ina bane ke da kwamfuta a doron ƙasa. Tushen asalin animation na tafiya ne har zuwa shekaru dubbannai a baya na zamanin da, tare da misali na farko da aka samu a cikin tsoffin al'adu. Sinawa, alal misali, sun ƙirƙiri wani salo na wasa da inuwa tun farkon daula 202 BC zuwa 220 AD, inda ake kunna wuta da daddare a kara hannu ko wani abu don a fitar da inuwa mai kama da mutum ko wani dabba don nishaɗi. Ci gaba zuwa ƙarni na 19, na'urori kamar zoetrope da phenakistoscope sun aza harshen don raya zamani. A ƙarni na 20 ne aka fara ɗaukan animation a matsayin nau'in fasaha na musamman. 'Yar gajeruwar fim ɗin Winsor McCay mai suna Gertie the Dinosaur, wanda aka yi a 1914, sau da yawa ana la'akari da ɗaya daga cikin fina-finan na farkon animation a duniya. Tun daga wannan lokacin animation ta ci gaba da haɓaka tare da majagaba kamar Walt Disney, wanda ya haifar da kafan masana'antar animation wanda har yanzu take kan taka rawa na a zo a gani a duniya. Animation ya kasu gida biyu, wato traditional animation, wato animation ta gargajiya wadda aka fara tun kafin a ƙirƙiri kwamfuta kamar yadda na ambata. Sai kuma computer animation, wato wata sabuwar animation ce ta zamani wanda ake amfani da kwamfuta wajen haɗa ta, wanda shine mafi akasarin animators suke amfani da shi a yau. Har ila yau su ma a tsakanin su akan samu rabuwar su gida-gida kamar haka. A traditional animation akan samu irin su cel animation, stop motion animation da dai sauransu. A computer animation kuma akan samu 3D animation, 2D animation da dai sauransu. To, wani amfani ko riba za ka samu a matsayinka na animator? Zama animator na da amfani da yawa, ga kuma kaɗan daga cikinsu. Za ka iya samun aiki a kamfanin masu haɗa fina-finan animation wanda ake biyan su da albashi mai tsananin tsoka. Za ka iya samar da kamfaninka na animation mai haɗa tallace-tallace na animation dogaye da ƙanana na fina-finan animation da dai sauransu, wanda shi ma ba ƙaramin kuɗi ake caja ba. Za ka iya samun aiki a kamfanin ƙirƙirar games, wato wasannin computers, wanda su ma suna biyan kuɗaɗe masu tsoka da dai sauransu.
Domin ƙarin bayanin akan yadda za ku zama animators ko kuma sauran bayani akan animation, sai ku biyo ni a bidiyo na gaba.